Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da karanta muku littafin 'Yar ƙarya kashi na 10. Ganin ta yi shiru bata sake cewa komai ba ya sa shi cewa, bari na saka a yi mana odan abin da za mu ci, don yau ina tare da ke har safe. Ido Safna ta zaro tare da cewa, har safe? Matarka fa? Dariya yayi tare da ɗan ja mata gemu ya ce, ni ba ni da mata, ban taɓa aure ba, yanzu dai nake da niyyar kuma ga ta nan matar wadda kullum nake mafarki. Murmushi Safna ta yi tare da saddar da kanta ƙasa. Bayan Dr. Sam ya fito daga wajen Safna, ɗakin da aka kwantar da Habib Usman Matawalle ya nufa. Maganar da ya faɗa su Dad ne ya sa hankalinsu ya ƙara tashi. Kuka Ashfat ta fara tare da ɗora hannu a ka tana kukan. Hankalin Ruma shi ma ya tashi matuƙa, Mom kwa da Dad ba a cewa komai. Dakta, abin da ban fahimta ba, kana nufin Habib sam ba zai taɓa ba wa mace farin ciki ba ta ɓangaren auratayya? Kai ya ɗaga mata haɗi da cewa, abin da nake nufi kenan, don sakamakon wuƙar da aka caka mashi ta tsinke wata jijiya tashi wadda ke ba wa namiji dukkan wani kuzarin shi. Sai dai me doctor? Ai kuma babu wani sauran bayani. Sam Habib ya tashi daga namiji ya dawo. Sai kuma ta yi shiru, mamaki ne ya cika su mom da dad saboda yanda suka ga ta shiga damuwa lokaci ɗaya. Daga faɗan haka su da suka haife shi ma bata bari sun ji sauran bayanin ba. Tashi ta yi da sauri ta bar ɗakin da Habib Usman Matawalle ke ciki. Daman su duka suna ciki, ido kawai suka bi ta da shi har ta bar wajen. Dad dubansa ya yi sannan ya ce, yanzu dakta, kamar yadda aka yi nasara aka dace da wannan aikin, shi ma wannan babu abin da za a yi, ko da ƙasar waje ne a fitar da shi idan ya samu sauƙi? Ajiyar zuciya ya sauke tare da cire glass ɗin idanun shi haɗi da girgiza kai ya ce, Alhaji, sam wannan lamarin babu abin da za a iya yi. Ko ƙasar waje kuka fitar da shi ba lallai ya samu lafiya ba, sai dai kawai a kashe kuɗi a dawo. Amma za ta iya yiwuwa idan har ya ga wani abu wanda zai iya ɗaga mishi hankali har ya ji sha'awar shi ta dawo, ƙarfin shi na ɗa namiji ma ya dawo. Tunda mun yi ƙoƙari mun mayar da jijiyar, sai dai ƙarfin shi ne na ɗa namiji babu sam. Duk da mun yi duk abin da ya dace bai dawo ba, amma kada ku damu, irin haka na faruwa sosai. Wani irin kada mu damu dakta? Wannan ai ita ce damuwa, ya Rabbi. Habib, ka ga jarabta, wannan wace irin mace ce za ta aure ka ta zauna da kai? Shiru dai kowa yayi ba wanda ya sake magana, shi kam Ruma ai shi ne uwa uba, dan sam ya kasa magana, bai taɓa tunanin abin zai kai haka ba. Washe gari ƙarfe 1 saura na rana Habib Usman Matawalle sai a lokacin ya farka. A hankali ya fara buɗe idanuwan shi, ƙoƙarin tashi yayi, wani irin zafi da ya ji ya shige shi ne ya sa shi ya furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Jin haka ya sa Ruma da Mom isowa wajen shi, dan Dad bai kai ga zuwa ba, ƴan uwan shi kuma duk suna school. Hannun shi Mom ta riƙe tana faɗin, sannu Habib, ka ga yadda Allah ya yi da kai ko? Ka yi haƙuri, Allah zai baka lafiya. Wasu irin hawaye ne masu zafi suka sauka akan fuskar shi sakamakon tuna abin da ya faru da shi, dan sam ba zai iya tuna komai ba baya ga lokacin da suka soka mashi wuƙa zuwa faɗuwar shi kawai zai iya tunawa. Ruma ya kalla wanda yake tsaye ya ƙura mashi ido, hannun shi ya ɗaga a hankali wanda yake sanye da ƙarin ruwa ya yi mashi alaman ya zo. Da sauri Ruma ya iso wajen shi yana miƙa mashi hannu, suka haɗe waje ɗaya. Murya can ƙasa ya ce, Ruma, daman ban mutu ba? Ba su kashe ni ba waɗannan mutanen? Ina fatan ba su maka komai ba. Duk juriyar Ruma kasawa yayi, take ya fashe da kuka yana faɗin, Habib, ban mutu ba, sai dai mun tsallake rijiya da baya, mun kuma gode wa Allah. Na tabbatar abin da ya sa muka rayu bai rasa nasaba da addu'ar da iyaye ke mana a koda yaushe ba. Allah ya baka lafiya Matawalle. Amin ya Rabbi, na gode Ruma. Mom, ina Dad fa?
Kai ta ɗago tare da goge hawayenta, cikin muryar kuka ta ce, ya je ya dawo tun jiya, muna nan da shi, bari na kira sa. Hannu ta sa ta janyo wayarta ya hana ta tare da faɗin, a'a mom, ki bar shi ya gama uzurin shi. Ai alhamdulillah tunda dai har na samu sauƙi. Don Allah ke ma ki bar kuka. Yanzu da mutuwa ne yaya zaki? Ba haƙuri zaki ba? Ba kuka nake ba Habib. Ko kuka nake na tabbatar na farin cikin samuwarka ne. Domin kuwa a baya har mun fidda rai da zaka tashi. Ɗan murmushi yayi tare da riƙe hannunta ya ce, to mom, ba gashi Allah ya yi sauran kwanana ba? Kika san irin yawan jikokin da zan haifa maki da irin wannan abin da ya faru da ni ba kowa ke tashi ba. Shiru tai, sai dai suna haɗa ido da Ruma suka tuna da abin da dakto ya ce musu. Shiru suka yi, babu wanda ya iya magana har zuwa wasu 'yan mintuna. Babu abin da ya ba Safna mamaki irin tun da suka zo asibitin babu wanda ya neme su ko a ji suna ina, hatta Salmat da ke da nambanta abin ya bata mamaki matuƙa, uwa uba kuma mahaifinta da ko babu komai ya nemi nambanta ya sa a kira masa ita. Tsaye suke a gaban Ammi wanda ta farka tun bayan awanni 2 da suka wuce. Tunda ta farka babu abin da take sai kuka, sam ta ƙi cewa komai. Abu sai magana Safna ke mata, amma ta ƙi sauraron ta. Oga F kanshi da ya dawo lokacin ya same ta tana aikin kuka. Ganin Ammi na kuka ya sa Safna ita ma ta fashe da kuka mai cin rai. A hankali Oga F ya matso gab da ita, ya rungume ta ta baya, yana mata magana a cikin kunnenta ta yadda ko kana kusa da su babu wanda zai ji. My princess, me yasa ba kya son kullum ki gani cikin farin ciki? Kin san ko yanda kukanki ke saka ni baƙin ciki a duk lokacin da na ga hawayenki ɗaya sun sauka ƙasa, ina jin kamar ana shaƙe kaina. In dai har ba ni da abin da zan yi maki maganin su, wallahi har cikin zuciyata nake faɗa miki ina son ki. Jin an turo ƙofar ɗakin yasa da sauri suka ƙurawa ƙofar ido suna kallo domin ganin wanda zai shigo. Ganin wanda ya turo ƙofar yasa Oga F sakinta a hankali, ita ma duk kunya ce ta kama ta. Kallo ɗaya Salmat ta yi masu ta wani saki murmushi wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa. Sai a lokacin Oga F ya tuna da ya sa a je a ɗauko mahaifin Safna, duk da bata ce mashi ba, amma shi yayi wannan tunanin. Malam Ya'u Makaho na shigowa cikin ɗakin kawai sai ya saka kuka yana faɗin, ina kike uwani? Allah ya sa ke ma baki mutu ba, dan an faɗa min kina jin jiki. Babu inda Salmat ta tsayar da shi dama sai dab da gadon da take kwance. Sai a lokacin a hankali ta ce, ban mutu ba malam, sai dai mun rasa abu mafi daraja gare mu. Na tabbatar mun rasa Kulu, mun yi babban rashi a rayuwarmu malam. Duk wanda ke da sa hannu a cikin wannan lamarin na Kulu ba zan taɓa yafe mashi ba, kuma insha Allahu ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Kuka Malam Ya'u Makaho ya saka wanda tare da kukan ya sa hannu yana lalubo Ammi ya riƙe ta yana faɗin, uwani ko baki faɗa ba ai Allah baya yafe haƙƙin wani kan wani, balle wannan baiwar Allah mai haƙuri wanda ba ruwanta da kowa, babu komai. Allah na san akwai Allah, kuma na san ba mu da kowa kuma ba mu da komai, amma Allah shine gatanmu. Kuka suka dinga yi shi da Ammi, babu wanda ya ce musu ƙala, har suka yi wanda ya ishe su kafin ya ce, Safina yanzu wani hali ake ciki game da kuɗin magani? Kin san ni bani da su, amma ga wannan kuɗin da Kulu ta kawo min kwanakin baya da suka wuce, ta ce min saurayinki ne ya bata. Ga su ki riƙe ko za a sayi wani abu. Ajiyar zuciya Safina ta sauke ta dubi Oga F wanda ita kawai yake kallo. Ko ƙyafta idon shi baya yi. Da sauri ta kai dubanta ga uban nata, murya can ƙasa ta ce, Baba, wannan mutumin da ke tsaye ya ɗauki nauyin komai da aka yi wa Ammi. Yanzu haka jiya aka yi mata aiki a zuciyarta. Ba don shi ba, na tabbatar yanzu Ammi ita ma ta bi Kulu. Domin kuwa maƙudan kuɗaɗen da ya biya aka yi mata aiki ba mu da su, sannan ba mu da hanyar samun su sai dai ta mutu. Mun gode wa Allah da ya kawo cikin rayuwarmu.
Lokacin da muke da buƙatar taimako. Baki Malam Ya'u ya saki yana sauraron ta har ta dasa aya kafin ya ce, ikon Allah Safna, su ko wannan kuɗin aikin har nawa ne? Baba, naira miliyan 2 ne. Na shiga uku ni Ya'u. Miliyan 2 Safna, ba na son ƙarya. Ya kike faɗin abin da san hankali ba zai ɗauka ba? Ta ya za a iya cire wannan kuɗin a biya maki bayan shi ba kowa naki ba ne? Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta tako wajen uban nata ta ɗan dafa hannunta a kan nashi tare da cewa, Baba, wallahi ka yarda da ni, kuɗin da ya biya kenan aka yi mata aiki, kuma babu abin da ya haɗa ni da shi in ba mutunci ba. To ikon Rabbi, shi ne wanda ya bawa marigayiya wannan kuɗin? Ɗan gidan Alhaji Usman Matawalle? Kai ta girgiza tare da faɗin, Baba, wannan ba shi ba ne ba, wannan daban ne. Ni wallahi har yau ma baba ban san cikakken sunan shi ba, dan ba mu daɗe da haɗuwa da shi ba wannan matsala ta faru. Ganin halin da nake ciki yasa ya taimake ni. Baki Malam Ya'u ya washe tare da faɗin, ikon Rabbi, ka ji lamari na Ubangiji. ‘Yata Allah ya mata farin jinin jama'a. Bawan Allah, meye sunanka? Oga F bai san lokacin da ya furta Aliyu, sunana Aliyu. Sai da ya faɗi haka sai ya dawo yana ta mamakin me yasa ya masu ƙarya. Allah sarki, ka ji suna mai daɗi, Ubangiji Allah ya maka albarka, mun gode, Allah ya biya ka. Amin ya ce. Salmat kuwa mamakin sunan da ya faɗi saboda ita ta san shi ba musulmi ba ne. Duk maganar da suke Ammi na kwance tana sauraron su har suka gama. Hannu Oga F ya ɗaga ya dubi agogon hannun shi, ganin lokaci na tafiya ya sa a hankali ya ce, my princess, ni zan wuce, time na tafiya, akwai wani saƙon da zan je in ba da. So bana son lokaci ya wuce ban ba da ba. Anjima zan dawo. Mu je mota ki amso saƙo, na ga ruwanku ya ƙare ga kuma su baba, bari na saka a yi odan abinci. To Aliyu, tafiya za ka yi? Sai yaushe? Ai mu jira ka har ka dawo ko? Malam Ya'u ya faɗa yana kaɗa idanu. Murmushi Oga F ya tare da cewa, babu matsala baba, ku jira ni, ai ba jimawa zan yi ba. Sanin waye mahaifin nata zai iya komi saboda kuɗi yasa ta yi saurin cewa, yauwa mu je ko, tunda kana da wajen zuwa, kada ka ɓata lokaci. Bai tsaya ba ta amsa ba ya juya ya nufi ƙofar fita, bin sa ta yi a baya har suka isa motar shi. Ƙofa ya buɗe mata ya ce, shiga ciki za mu yi magana. Magana kuma oga, bayan duk can da muka baro ba mu yi ba sai yanzu, kuma wace magana ce da za mu yi ta a nan ba sai mun shiga kuma sai mun shiga mota? Ido ya ɗago wanda har sun sauya kala lokaci ɗaya, cikin tsawa ya ce, za ki shiga mota ko sai na ɗauke ki na saka ki? Ba kunya nake ji ba, dan na ɗauke ki cikin jama'a zan zama abin kunya a wajenki. Ganin yadda ya sauya lokaci ɗaya, Safna ta yi mamaki sosai saboda bata ga abin da ta yi mashi ba. Saboda ba ta son su raba abin kunya ya sa ta shiga cikin motar jiki a sanye. Shi ma zagayowa ya shiga motar ran shi a ɓace ya zauna, sai bai kalli yadda take ba, sai hannun shi da ya ɗaga ya dafe kansa. Kallo ɗaya Safna ta yi mashi ta juya kanta da sauri, tunani ta shiga yi, me kuma ya ɓata mishi rai lokaci ɗaya? Ko maganar da mahaifinta ya yi mashi ne bai ji daɗi ba? Jin ya kira sunanta kai tsaye ya sa ta ɗago kai da sauri ta dube shi, ganin yadda idanun shi suka sauya lokaci ɗaya har ya ba ta tsoro, ya sa ta yi saurin saddar da kanta ƙasa. A dake ya yi magana yana cewa, Safna, magana nake maki kika sauke idanunki ƙasa, ki ɗago idanu ki kalle ni. Ba na son ina wa mutum magana yana wani sadda kai ƙasa. Safna, waye Habib Usman Matawalle? Ba dai wanda na sani ba, me kuma haɗin ki da shi? Duk a lokaci ɗaya ya watso mata waɗannan tambayoyin, ido ta ƙura mashi tana kallon sa, sam ta kasa magana. Tsaki ya ce, ba ido na ce ki ƙura min ba, amsa nake so ki bani, dan ba zan iya jure ganin ki da wasu ba. Kin san dalilin da yasa na zo gare ki? Saboda ina son ki. Kin san yawan matan da ke so na, amma duk lokacin dukiyata da mahaifina ya mutu ya bar min, kin san me yasa a lokacin da na ganki na kamar ke zaki zama farin cikin rayuwata? Duk baki yi min wannan tambayoyin ba Safna. Kada ki saka zuciyata ta buga a ranar da na rasa ki, domin kuwa na tabbatar idan har kyau kike bi.
To ba za ki taɓa aure na ba, Habib Usman Matawalle za ki aura. Shi yasa da kika gan shi a wannan asibitin na ga hankalinki ya tashi, ashe dalilin ki kenan. Wasu irin hawaye ne masu zafi suka sauka akan fuskar Safna tare da tuno maganganun da Habib ya faɗa mata da daga ranar da bata sake ganin sa ba sai a nan asibitin. Gashi kuma Oga F na zargin ta da wata magana bayan duk saninta da Habib Usman Matawalle bai taɓa furta mata kalmar so ba kamar shi yadda ya furta mata. Safna, ke nake saurara, ki bani amsar tambayata, ko kina ganin amsar da zaki bani ba zan iya jure ta ba shi yasa kika yi shiru? Kai ta girgiza mashi tare da wasa da yatsun hannayenta, ta ci gaba da sauke kanta da fuskar ta ƙasa. Fuskar ta ya ɗago a hankali da hannun shi biyu ya furta, "Look Safna, please, ki kalle ni, ki kalle ni, ki yarda da ni. Ki faɗa min gaskiya. Ina nufin ki faɗa min gaskiya. Kada ki yi min ƙarya. Abu mafi muni da na tsana a rayuwata. Na tsani mutum duk yadda nake idan ya faɗa min ƙarya." Ido ta sake matsewa cikin muryar kuka ta ce, "Abin da kawai na sani, Habib Usman Matawalle a baya muna mutunci da shi. Rana ɗaya ban san me na mishi ba, kawai ya zo ya dinga faɗa min maganganu da har yanzu ban san ina suka dosa ba. Wai an faɗa mishi ina tarayya da mazan banza. Uwa uba ina mu'amala da arne, wanda ni a tarihin rayuwata ban taɓa haɗuwa da wani arne ba. Abin da ya bani mamaki matuƙa, tun daga ranar ban sake saka Habib a idona ba. Ko da can bai taɓa cewa yana so na ba balle." Hannu Oga F ya ɗaga mata tare da cewa, "Ya isa haka. Na yarda da ke Safna, amma shi arne ba mutum ba ne kamar kowa?" Ido Safna ta ɗago tana kallon shi tare da mamakin wannan tambayar da ya yi mata. Sai dai bata kawo komai ba, shi yasa ta bashi amsa da cewa, "Mutum ne kamar kowa, sai dai akwai bambanci a tsakaninmu mai ƙarfi. Ko ban faɗa maka ba, ai ka san haka. To meye zai haɗa ni da arne ina ɗiyar musulmi? Amma me yasa kake min wannan tambaya? Ko kai ma zargi na kake?" Murmushin ƙarfin hali ya ƙirƙiro tare da cewa, "A'a, ni na isa na zargi princess ɗina? Kawai dai kin burge ni ne, kuma na yadda da ke. Anyway, ki ɗauki ruwa gashi ki je muku da shi. Zan sa a kawo muku abinci. Lokaci na tafiya don kada na rasa wanda zan gani." Ajiyar zuciya ta sauke tare da buɗe motar ta fito. Ta buɗe baya ta ɗauki ruwan tare da mashi fatan ya dawo lafiya. Da sallamarta ta tura ƙofar ta shiga ɗakin kamar Ammi ita kaɗai take jira. A hankali ta ce, "Salamatu, Safna ce ta dawo?" "Ita ce Ammi. Ki faɗa mata duk abin da take maza ta ɗauke ni a mayar da ni gida. Gara na mutu a halin da nake ciki akan ta ja min abin kunya." Cak Safna ta tsaya don jin kalaman Ammi da ke faɗa. Ƙoƙarin tashin da ta ga tana yi ya sa da sauri ta saki ruwan faran da ke hannunta ta nufi wajenta tana faɗin, "Na shiga uku Ammi, ina za ki? Ba ki ga halin da kike ciki ba? Kada ki saka kuma aikin ya lalace a yi da na sani." Ƙoƙarin tashi take sai dai ta kasa, jikinta ya mata nauyi, bata san lokacin ta fashe da kuka ba tana faɗin, "Safina, ban ga amfanin kwanciya a wannan asibitin ba. Wani irin ciwo ne haka nake da shi da har za a biya miliyan 2? Idan har ya biya Safina, wani aiki kike mashi da har zai biya waɗannan kuɗaɗen? Me haɗin shi da mu? Daga yana son ki zai shiga wannan ɗawainiya ta uwayen wannan kuɗin? Sam zuciyata Safina ta ƙi aminta da shi. Sam ban aminta da wannan batun naku ba. Idan kuwa har gaskiya ne, dole yau mu bar garin nan. Dan zuwan mu Abuja babu abin da ya haddasa mana sai bala'i. Na rasa ‘yata, gashi ke ma da nake ganin masu kuɗin Abuja na dab da buɗe maki ido. To gara mu koma inda muka fito." Kuka Safna ita ma ta fara tare da riƙe mahaifiyarta tana girgiza kai har ta kai ƙarshen maganarta. Cikin kuka Safna ta ce, "Na rantse miki da Allah Ammi, babu abin da ya haɗa ni da shi baya ga taimakona da yake yi. Shi ne shugaban wajen da aka kama mu, shi ne kuma ya sa aka maido mu gida. Babu abin da ke tsakaninmu baya ga cewa da yana so na zai aure ni, amma bai taɓa faɗa min wata kalma da ta yi kama da maganar banza ba." Kayya Safina, namiji zai iya yin komai Don ganin ya samu abin da yake so. Ba na so ki zubar mana da mutunci. Idan har kika ga haka ba zan taɓa yafe maki ba. In har kika yi haka baƙin ciki shine zai yi ajalina. Don haka kiyaye wannan. Insha Allah in Allah ya bani lafiya komawa garinmu kam babu fashi. Sai lokacin ku Malam Ya'u yayi magana tare da cewa wai ke uwa ne? Kina ta zaki koma garinku, to na ji zaki koma, amma ke ɗaya ko? Dan mu kam muna nan zaman Abuja kam yanzu muka fara. Idan ma mutuwar Kulu ke damun ki, to gara ki haƙura, dama can Allah ya hukunta haka sai ta faru, don haka babu abin da za mu yi. Malam kenan kai zaman Abuja yayi wa daɗi, amma ba dai ni ba, ni kam zamana Abuja ya ƙare kuma dole na tafi da ƴata. Kai kam sai kai ta zama. Ya buɗe baki zai sake magana Salma ta yi saurin hana shi tare da cewa don Allah baba ka yi haƙuri ka yi shiru, kada ka sake magana, asibitin nan idan aka ji ana hayaniya dukkanmu za a kore mu har mara lafiyan ma, don haka ku yi haƙuri. To amma Salamatu kina ji fa abin da take faɗa. Na ji baba, ka yi haƙuri ku bari har sai kun koma gida. Bai sake magana ba, ya yi shiru yana kaɗa ƙafa. Safna ita ma bata sake magana ba kamar yadda Ammi ita ma haka. Ta masu sauraro kuna ji fa. Ku dakace mu a nan ma da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta ku taya mu sharing wannan bidiyon, sannan kuma ku danna.